One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke jarumin TikTok Alamin Gfresh. Rahotanni sun nuna cewa hukumar ta kama shi ne bisa zargin yi wa Alƙur'ani mai tsarki hawa ƙawara da kuma yi wa wasu kalaman danganta kai da jaruma Murja Kunya da hukumar ta raba gari da ita tun kafin yanzu. Ga dalilan da ya sa hukumar ta kama shi.
Ka san duk ran da aka ce mutum yana hawa social media, akwai abubuwan da mutum yake yi wanda suka tsallake hankali, wanda ya zama ya ci mutuncin musulunci, ko ya ci mutuncin shari'a, ko ya ci mutuncin addini, ko ya ci mutuncin al'ada. To sai ga mutane suna ta kama na ƙorafi, wanda ƙorafai iri-iri za a kama da reference na bidiyo, da reference na TikTok, da reference na abin da a gani, wanda hukumar Hisba ta ba da lokaci, ta ba da dama, wanda idan ka duba yanzu ya fota biyu, muka ce duk wanda ya wani abu ko ya janye, ya zo ya kawo man da kansa ya ce ya janye, ya zo ya faɗa da kansa ya ce ya janye, ya ɗauki alkawari. Akwai fom ɗin da muka fito da shi mun tuba, wanda duk wanda aka samu ya cike fom ɗin, da izinin Ubangiji abin ya wuce. Amma ba shi ba, duk wanda aka ba shi wannan dama, daman nan bai gyara ta ba, kuma ya ci gaba da wasu abubuwa da za su saba mana mutunci da al'ada, wanda mu gari ne na masoya annabi, wanda mutum yana karanta Fatiha ko kuma yana izgilanci da Kur'ani, to kaga abubuwa ne da ba za mu yarda da su ba. Wasu kalaman batsa, wasu rawa, wasu iri da duk ba al'adan bace ba, ɗabi'un bace ba. Kuma da abin da muke tsoro shine yaran gobe. Nan gaba idan ka bar yara suna haka, to baka san me zai haifar ba. To shi sa kullum ƙoƙarin da muke yi ba wani abu muke da shi personal ga mutane ba, a'a, abin da muke so kowa ya gyaru, kowa ya kintso, kowa ya abin da ya dace. Wajen zakumullahu khairan.
A wani labarin kuma, hukumar Hisba ta kama jarumin TikTok Lawansi. A ci gaba da umarnin tsaftace kafafen sada zumunta da hukumar Hisba ta jihar Kano take yi, ta cafke shahararren matashin nan mai suna Rabi'u Suleiman da aka fi sani da Lawansi. Hisba na zargin sa ne da ci gaba da yaɗa baɗala da riƙe hannun mata a bidiyoyin da yake sakawa a kafafen sada zumunta.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.